Kai ne zaka tarbiyantar da yaro, to ka zo ka ɓata shi. To kuma sai mi kenan kuma?
An yi aikin banza.
An yi aikin banza.
Ban shi wai menene? Tun muna tafiya nake ta riko ka, ina ta ma magana, ina ta ma magana. Me ke faruwa ne? Ka faɗa mana ko ma menene za mu yi solving nashi.
Kuma a gabana take faɗa mishi wannan maganar, tana son shi.
Very hot. No be small thing.
Lafiya ka fara karatu kuma za ka tsaya?
Ni ma dai abin da na gani kenan. Ka ba mu labari me ke faruwa, Faruk.
Wallahi dole ku ganni cikin damuwa. Laila ce ta zo min da wani bakon al'amari, ta cire tsoro, ta cire kunya, ta sanar da ni cewa wai tana so na.
Zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so, zafin so.
Leadership. Leadership is a process of leading others. In other words, leadership is an act of influencing of a group of people in a particular situation towards achieving a goal.
That's good.
Wow!
Okay, stand up. Stand up well, well. Turn. Okay.
Leadership is an act of motivating a group of people to act toward achieving a common goal.
That's good. Next.
A leader is a person who goes in front physically in idea or in any activities undertaken by a group of people. He guides, directs, and controls them toward a positive result. Sir, I'm done. I'm done, sir.
Okay. You can sit down.
Good morning, sir.
Morning, how are you?
I'm fine.
Who are you? Okay. From where?
Adamawa. Mu ne wanda aka ba tortoise.
Adamawa, Adamawa jinin Yola. Matso kusa, tsakanin malami da ɗaliba akwai shakuwa. Gashi kuma kin zo duk mun gama karatuttukan da muke yi.
Mu ne wanda aka ba tortoise.
Ki aikin mun bayani. Ok, yanzu ki samu class rep sai ki ya miki kwatancen office ɗina, ki zo ki same ni ko?
Okay, thank you.
Ok, to shikenan, tunda mun gama wannan darasin na yau, to shikenan, sai Allah ya haɗa mu a lesson na gaba kenan ko? Thank you. Kai mun takardun na ofis.
Manya manya maganin ƙanana ƙanana. Komai ya ƙare.
Ba ka da labarin an yi tortoise?
Oh God. I don't forget. Gaba ɗaya wallahi.
Ai yanzu daga sama nake class A, B na musu kwamfuta.
Nan Yola.
Da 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 da. Ka san Allah. Alƙur'an gaba ɗaya na manta da maganar A'a, haba, haba.
To ai baka damu da abun ba.
Inda wanda ya damu da wannan harka ni ne, amma gaskiya wallahi na tsara ma. Saboda duk wani iya shege ni wallahi na tsara ma. Ai ni da ɗauka na a gaba gaba nake, ashe kai kafi ni tsiya.
Hankalin mu na kai.
Yanzu malam in ci mun kiran da kamfani. Kai kai kai, ato a da ko labari. Yanzu dan shigan fito, to in na fito in sami ka ofis kenan. Karfan zo in ji labari ya canja in na shiga fa.
Na ji daɗin nasihar da mamanku ta mana, wallahi sai na tuno mamanmu, wallahi kuwa. Hai, Allah taimake mu mu je mu same su lafiya.
Kai, Khalifa, kamar ka shiga raina. Ka san me ka tuna mun? Sai na tuna sanda zan baro gida in zo makaranta. Mamana ita take so in zo makarantar fa. Amma da na ɗauko kayana zan fito, kuka take ina kuka. Saboda zafin san da take mun ya shiga zuciyarta. Haka kazalika san da nake mata ya shiga cikin zuciyana.
Sarki.
Allah sarki.
Uwa kenan, sai na ji kamar na tsuntsu na koma gidanmu.
Kakka damu, lokaci.
Lokaci.
Allah sarki. Uwa kenan.
Uwa
Shi yasa kawai sai dai kawai mai fatan Allah ya sa mu gama da su lafiya.
Amin, shi ne kawai ka kula da mamarka sosai. Saboda kulawan da take ba ka lura lokacin da ka ce za mu je makaranta mu kwana. Sai na ga jikinta ya ɗan yi sanyi. Wallahi kamar ba a san ranta ta bakka ba. Wallahi kuwa.
Wato ka san babban abin da ya bani mamaki? Sai na ga ma ba ta so ka matsa nan da nan kai da ita.
Kusa da ita ba. Wallahi.
Kai, Allah sarki uwa, Allah ka raba mu da su lafiya.
Amin ya Allah, Allah ya sa mu gama da su lafiya.
Tabbas da kai maganan cewa ya kai kamar ba ta so na matsa kusa da ita. Tabbas tsakanina da ni da mama haka muke.
Sarki
Domin akwai shakuwa mai tsanani. Shi yasa a koda yaushe ina jin zafin son mamana. Haka ita ma tana jin zafin sona.
Gaskiya ne.
To ku dakata, yanzu dai ba wannan ba. Yau fa sai mun yi karatu fa sosai da sosai fa.
A'a ba, kakka damu. Yau down za mu yi muna.
Ka san na san halin Ahmad. Ahmad ya cika bacci, sai in ana karatu kawai sai dai ka neme shi kaga ya fara bacci.
Ce ɗan likimo ne shi.
Dan ba zai yi wanda kuka taho da ni tun daga gida ku ce ba za mu yi karatu ba sai dai bacci.
A haba. Kakka damu, yau akwai karatu.
To bari in gaya ma, ni da katifa a hostel mutuka raba. Mu je, ka san mun bar daɗi yana dafa mana abinci.
A yau dai dole za a ɗaga ƙafa.
Oh,
Eh mana.
A?
ba damuwa.
Wallahi. Akwai magana da nake so in gaya miki. Akwai wani shawara da nake nema a wajen ki. Ina sauraron ki. Ma?
Ma?
Ku kai min ofis. Ah, kin san wani yaro a makarantar nan ana ce mai Mansi?
Na gane shi. Wani abu ne ya same shi?
Yaron nan na kamu da san shi.
Sansa kuma?
Gaskiya na kamu da san yaron nan. Amma kin san wani abu? Yaron nan ya ƙi hannu.
Ta hanyar da na ɓullo masa kawai sai ya zuƙe.
Haba dakta. Manyan makarantar nan nawa suke son ki? Lakcarorin makarantar nan nawa suke son ki, duk ba su samu fuska a gurinki ba sai wannan yaron, waye shi?
Ba za ki fahimta ba. Ina masifan son yaron nan. Amma kwata-kwata ya ƙi hannu. Kwata-kwata ya ƙi hannu. Na rasa yadda zan yi da shi. Na rasa yadda zan yi da shi.
Ki bar mana abun a hannunmu mana, ya kike so a yi da shi?
Kawai ki bar maganan nan. Amma ina ganin bari mu ƙarasa ofis sai mu ci gaba da magana.
Zancen sai ya fi daɗi a can.
Kai, ki bari kawai mu je.
Hello mai gida. Mai gida ya huta. Mai gida lafiya dai ko? To ba matsala. An yi an gama, ka sa ranka a inuwa kamar an yi an gama, wannan ƙaramin aiki ne ya mai gida. An wuce wurin mai gida. Ka kwantar da hankalinka kamar an yi an gama.
Kai, ku fa duba last page na wannan littafin don wallahi na duba shi a nan ban gani ba. Kai ma duba.
Baya ciki.
Abin da mamaki ka ce baka gan shi ba.
Jiya da ka tafi da shi
Ban tafi da shi ba, kuma ka san yana da matuƙar muhimmanci ba, domin duka questions ɗin da muke nema suna ciki.
Ni ko na san yana da muhimmanci.
Kuma
Tsaya, jiya da na baka ya ka ajiye?
Kai dai duba kawai.
Chapter nawa ne ma? Wani chapter 3 ne ko?
Abin dai da mamaki. Ina ga mun baro shi a hostel.
Ok. Ƙwarai, mun baro shi a cikin hostel.
Kuma kun san yana da matuƙar muhimmanci mu karanta shi domin duka questions ɗin.
To a hostel ta dai na ka ajiye inda muka kwanta jiya?
Yana cikin hostel cikin ɗaki. Kun san me ya kamata a yi? Kai Faruk, kai da Khalifa ku jira mu a nan. Ahmad, zo mu je mu ɗauko shi yanzu mu dawo.
Shi kenan. Dan Allah Ahmad ku sauri.
Ake.
Ka ci gaba da duba wannan akwai.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abbas Sadiq. Wannan tashan ta Gidaje 24 TV tana muku godiya, jama'an duniya baki ɗaya, ƙasashen duniya baki ɗaya da kuma ƙasanmu Najeriya. Da jajircewa da kuka yi wurin bin shirye-shiryen wannan tasha har izuwa wannan lokaci. Wannan tasha insha Allahu tana farin cikin sanar da ku cewa tana kan shirye-shiryen kawo muku kashi na biyu bayan wannan kashi na ɗaya. A bisa wannan dalili ne ma wannan tasha insha Allahu za ta tafi hutu na sati 2, wanda idan ta dawo za ta ci gaba da ƙayatar da ku da ci gaban wannan shirin mai suna Zafin So. Kun san wani abu? Ni ma fa da kaina ba a bar ni a baya ba a kashi na biyu, season 2 kenan. Bi ma'ana zango na biyu na shi wannan shirin na Zafin So. Za ku ga rawan da zan taka nima domin ba za a yi bani ba. Insha Allahu za ku nishaɗantu, ku ilmantu, ku kuma faɗakantu da Zafin So a season 2 ɗinsa fiye ma da season 1. Don Allah kar ku manta da subscribing, danna ƙararrawar nan, shi ne zai sa duk lokacin da muka saki sabon shiri za ku san mun saka kuma za ku je ku kalla. A madadin director da producer da jaruman ciki da kuma dukkanin masoyan wannan tasha ta Gidaje 24, ni Abbas Sadiq nake muku godiya, nake ƙara muku godiya. A saurare mu bayan sati 2 a ga kuma me za a zo da shi a zango na biyu, ma'ana season 2 na shirin Zafin So. Mun gode.